Sani shi ba da ruwa daga ɓangaren gwamnati ai kashi biyu ne. Akwai abin da muke kira urban water supply da kuma semi urban water supply. Urban water supply shine inda ake da matatun ruwa, ake kuma da pipe pipe network, bututun ruwa wanda ya zagaya a cikin garuruwa da unguwanni. Ƙauyuka inda babu bututun ruwa da ya zagaya da kuma babu matatan ruwa da ke kusa da wannan ƙauyuka, za ka ga ai hanyar ba da ruwan shan su guda biyu ce: ko ba da ruwan sha ta burtsatse, ko kuma ba da ruwan sha ta rijiyoyin gargajiya. Kuma ita kuma ba da ruwan sha ta jihar Kano ba ita ce take da haƙƙin ba da ruwa na ɓangaren rijiyoyin burtsatse ba. Inda yake babu bututun ruwa, babu matatar ruwa da ke ba da ruwa, sukan kasance su samu kansu boreholes ake musu. Kuma hukumar ba da ruwan sha ta RUWASA ta ba da ruwa a karkara ita ce take da haƙƙin wannan. Ga wannan garuruwa da ka ambata, dukkaninsu ba su da pipe network a wannan garuruwa nasu, ba su da kuma matatar ruwa a kusa da su da za su ba su ruwa. To dole ita hukumar RUWASA ita ce wannan nauyi hau kanta, take musu rijiyoyi, take musu overhead tank, take ba su ruwa a wannan gurare nasu. Saboda haka wannan ansa ta ka zan ba da shawara a tuntuɓi hukumar RUWASA, daga za a samu cikin bayani na me ya faru babu ruwa a wannan ƙauyuka, ko suna da borehole ta lalace, me wani tanadi ake na gyara musu borehole sun, ko kuma in ma babu rijiyar, ya za a yi domin a nemi amincewar hukumar domin a yi musu rijiya. Kuma zai fi ma kyau a ce ita ƙaramar hukumar ita ce take da ƙoƙari akan haka na tabbatar da sama musu wannan rijiyoyin burtsatse domin samun ruwa daga guraren su. Mu kuma nan ta ɓangaren mu na hukumar ruwa, duk garin da yake yana kan bututun ruwa ne baya samun ruwa, to shi za a yi mana kuka a kai domin mu je mu duba mu gyara, a gyara musu ya kasance suna samun ruwa a garuruwan su ta wani bututun ruwa namu. In aka samu buƙata daga hukumar local government sai ko kuma ba da ruwan sha cewa ga gari kaza da kaza suna so a taimaka musu a ɗauki ruwa daga wannan matatun ruwa da ke wasu nan garuruwa a ba garuruwan, me zai hana sai a musu? Amma ba mu za mu je mu ba, ita hukuma ta local government ita za ta kawo kukanta akan haka. Idan bata kawo kukanta akan haka ba, ai ba za ka san cewa akwai garuruwa da suke irin wannan matsalar ba. Sannan muna kira ga duk local government ɗin da suke da irin wannan matsala ta ba da ruwan sha waɗansu garuruwa da ke a local government ɗinsu kuma suna kusanta da matatan ruwa, wataƙila ko bututun ruwan ne babu shi, za mu yi ƙoƙari mu ga za a samu da bututun ruwan na domin a tabbatar wannan garuruwa sun ɗauki ruwa daga matatan ruwa take ba da ruwa. Amma gaskiya ne kamar da ke bayani, gwamnatin jihar Kano ta kawo sabbin famfuna wanda za a sa su a maɗaukin ruwanmu da ke Challawa da Tamburawa domin inganta ba da ruwan sha a nan jihar Kano. Kuma duba da wani lokaci can baya da aka ta samun rashin wadatar ruwa a cikin ƙwaryar birnin Kano, wanda har ta kai ga mai girma zaɓen gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya kai ziyara matatar ruwa ta Tamburawa. Lokacin da ya zo mai koke akan rashin lafiyar famfunan mu saboda jimawa da tsufa da suka yi, wanda ba sa iya ba da ruwan da ake tace a matatun ruwa yadda ya kamata. A wannan lokaci mai girma zaɓen gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya alƙawarin famfunan ma sababbi zai so. A yanzu da muke magana da kai, ina so in tabbatar mana cewa wannan famfuna da mai girma gwamna ya alƙawari a kai, an so su, an kawo su, suna nan muna ta shirye-shiryen harhaɗa su. Kuma da izinin Allah, da zarar mun gama harhaɗa su, za su fara aiki a cigaba da tunkuɗin ruwa cikin ƙwaryar birnin Kano. Sassa da dama da ba sa samun ruwa zuwa yanzu, muna masu ɗan haƙurtar da su, su ɗan dakata a gama haɗa waɗannan aikace-aikace na sabbin famfuna da aka kawo domin a dawo musu da ruwansu kamar yadda suka saba, insha Allah.